أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما صاحب الزمان، أرواحنا له فداء.
سورة الأحزاب، Sura ta 33, madaniya, ayoyinta 73. Duk cikanta madaniya ce. To karatunmu yanzu tun lokacin da muka fara, mun daɗe muna ta karanta surorin Makka, sai yanzu muka zo suran Madina. To kuma surorin Makka maudu'o'insu kullum game da imani ne, game da tauhidi da nubuwa, risala da ma'ad. Kullum suna magana kan samuwan Allah, ɗayaituwansa, cancantansa ga bauta da abin da ya shafi wannan. Sai kuma suna magana tabbatar da cewa wannan lalle manzo ne cikin manzanni, kuma Alkur'ani gaskiya ne saukakke daga wajen Allah. Kuma suna batun lahira kuma tabbas ne. Idan ana maganan waɗannan yanzu yana ma mutane sauƙin ganewa, musulmi har ma sai su yi ta mamakin gaddaman na farko akan samuwan Allah ko kuma cancantansa ga bauta, ko kuma cewa wannan manzon manzo ne daga Allah. To amma sai da aka fafata da wancan, aka yi ta gaddama da su, aka yi ta fama da su, sannan suka yadda. Amma yanzu ina batu da musulmi, shi musulmi in ana gaya masa wannan zai ga kaman wa'ancan mutane wa'ansu irin mutane ne sandararru haka, wa'ansu mutane ne sandararru haka. A ce akwai Allah ku ce babu, a ce shi ɗaya ne ku ce ba zai yiwu ba, a ce shi kaɗai ya kamata a bauta mu ku ce ba zai yiwu, zai ya zama shi kaɗai za a bauta mu. A ce wannan manzo Allah ne ku ce za a iya zama manzo Allah. A ce bayan an mutu za a tashi ku ce za a tashi. Yanzu musulmi din kana magana da musulmi duk wannan ba matsala ba ne. Saboda alhamdulillah yau da kullum, saboda an fafata da waɗanda yake waɗannan abubuwa suka zama musu baki har ya zama jiki yanzu. Yanzu ba bakon abu ba ne. Yanzu in nace za a tashi bayan mutuwa, wani musulmi zai ce a tashi din bayan an mutu? Musulmi zai haka nan? Yau in nace Muhammadu manzo Allah ne, wani musulmi zai ce a Muhammadu ne kake ce mashi manzo? Wani musulmi zai haka nan? Babu, duk mutum sun yi da Muhammadu manzo Allah ne. In nace Allah ɗaya ne, wani musulmi zai ce a ɗaya rak akwai duk. Saboda mene? Ko ba komai ya saba yana ji tun yana yaro. To su waɗanda suka yi gaddama da waɗannan, me yasa suka yi gaddama suka ƙiyarda? Tun suna yara ba haka suke ji. Su ba su taɓa jin an ce Allah ɗaya ne. Aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. A idha mitna wa kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Gashi nan da yawa, mata hadal wa'ad, ba haka ibn gida karanta ba. Suna ta ababan mamaki, ba su taɓa ji ba, ba su taɓa ji ba. To ɗan adam yana da wata al'ada. Ina muku gargaɗi ne don za mu shiga wata sura za ku ji bakin abubuwa. Ɗan adam yana da wata al'ada, shi duk abin da ya zo mashi baƙo ba daidai ba ne, abin da ya saba ji shi ne daidai. Yana da wannan al'ada ɗin, ba za ka raba shi da shi ba, sai idan ya sa hankali ya nemi hujja. Amma in ba haka ba, da zaran wani abu ya zo ba haka ya saba ji ba, farko kawai zai ce san bai da shi. Tun yana yaro yana ganin ana sallah, tun yana cikin, tun ya san ana sallah, sai ran nan kawai ga wata sallah bai san ta ba, sai ka ga wani haka, sai ka ga idanu na sun wannan wasu irin sallah ce. To ta fita daban. To a irin wannan sallan da ta zama bashi baƙuwa, ita kuma ba baƙuwa bace a wajen waɗansu. To ɗan al'ada na ne, don haka ne ma Abu Jahal ya yi addu'a ranar Badar.
Ya daga hannu sama ya ce Allahumma, kaga yadda akwai Allah ke. Allahumma man ja'ana bima la na'lamu. Addu'a ne Abu Jahal yana addu'a, yana roƙon Allah, aya Allah, duk wanda ya zo mana da abin da bamu sani ba ya kuma saba zumunci, wa qata salatar rahim, ya yanke sadar da zumunci, yau Allah kai maka yanke shi. Sai Allah ya ce to an karɓa addu'a. Sai aka yanke Abu Jahal. Ashe shi ne ya zo da abin da yake ba daidai ba, saboda asali tauhidi ne, shirka ya zo ne daga baya. Saboda haka bako ba annabi ne ya zo da bakon abu ba, Abu Jahal ne ya zo da bakon abu. Kuma ba annabi ne ya yanke zumunci ba, ya raba ɗa da uba. Uba ya ce iyayen giji na da yawa, ɗa ya ce ɗaya ne. An ɓaɓe har ya hijira bi annabi. Saboda haka a wurin Abu Jahal ya saba zumunci. To shi ko Allah ya umarni da a sada zumuncin da ya umarni da a sada ne. Saboda haka zumuncin tauhidi shine aula. Shi biyayya ga iyaye in sun bi Allah ne, ba akan sun saba musu. To kaga yanzu su kai ma kar ka zama Abu Jahal na wannan zamani. Idan ka ji wani abu baƙo baka taɓa jin sa ba, to kar ka nan da nan ka birkice cewa kai tun da kake baka taɓa jin haka nan ba. Na'am, baka taɓa ji ba, amma tambaya a karatu ne akwai hujja? Annabi ne ya zo da shi? Ko za ka ce mana duk abin da annabi ya zo da shi ka sani? Akwai abin da baka sani ba, har ka mutu kana karo da hadisan da baka taɓa jin su ba. To idan ka ji an ce maka annabi ya ce kaza, kai ko baka taɓa ji ba, kar ka ce tun da ban taɓa jin wannan hadisin ba to ba hadisi ne ba. Ko kai malam ne, sai ka ce ina aka sami hadisi. To sai ka duba. Kamar yanzu ɗazun nan na kawo muku jerin waɗansu littattafai na hadisi da suka ce afa man kana mu'minan kaman kana fasika ta sauka ne dangane da Ali da Walid. Alhali su a istilahin su shi Walid ɗin sunansa sahabi, kuma Allah ya yarda shi. Da ma gashi Alqur'ani ya ce masa fasiki, annabi ya ce masa dan wuta. Tarihi kuma ya nuna Amirul Mu'minin ya bulale shi saboda ya sha giya, kuma ya yi kaza ya kaza, amma duk ta rubuce ne a littattafai. Duba sai in baka taba ji ba sai ka ce sam tun da nake ban taba jin wannan magana ba, saboda haka ba haka take ba. Na'am, baka taba ji ba, ba mu ce maka ka taba ji ba, amma ba yana nufin dun baka taba ji ba ya tashi a gaskiya. In za ka bi manhaja na ilimi da hankali, to kar ka irin na jahilan Larabawa, na Larabawan jahiliya wanda suka ƙi annabi saboda ya zo musu da bakon abu. Kar ka bi al'ada irin ta mutane wanda suke wawaye. Kar ka bi mantikin wauta na cewa abinda na sani na saba da shi shine daidai. Saurara ka ji akwai hujja, to araba shi in hujjan ya zo maka, abin da ya fi alkhairi shine ka sallama ma hujja. Amma in ma ka ga zaka ce kai ba ka san wannan ne, alaba shi kana iya cewa eh da wani yana da hujjansa, amma ni ban yarda da hujjan ba, ni na yarda da hujjan da na saba ji iyaye da kakanni. Alaba shi ka je gobe kiyama kai ma Allah bayani. A to ko an ce uku menene hujja? Abin da ya zo maka gaskiya daga wajen Allah ko abin da ka gada? Gado hujja ne? Gado ba hujja bane. Saboda madaniya yanzu za mu shiga ita kuma madaniya nan za ta yi magana dangane da waɗansu mutanen da ake ce musu tsarkaka, alhali nan Allah ta'ala nuna ba su da tsarki. An kira sunan Ahzab, ma'anan Ahzab gangami, saboda gangami aka yi wa annabi, aka zo a rutsa da shi a kashe shi, A kashe duk wanda ya imani da shi, a murƙushe addinin na ƙarshe, ya zama once for all kenan, wato an gama, an huta kawai. Wannan gangamin ya haɗa da Yahudawa da Ƙuraishawa da duk ƙabilolin Larabawa daban-daban, duk gaba ɗaya aka haɗu aka yi taron dangi. Wannan ma dan ayin ce mishi dangi, in Larabawa dangi ne, ai Yahudawa fa. To dangi akan rashin imani. Duk aka taru za a yi ƙada'i akan wannan manzo da waɗanda suka yi imani da shi, a bici addinin gaba ɗaya, a ci gaba da abin da aka sani, abin da aka sani tun da kafin ya zo. Kuma wannan gangami baya tsammani zai iya yiwuwa ya zama bai gama da annabi ba, don ya zo da rundunan da annabi ba zai iya fuskantar wannan rundunan ba sam. Kuma sai ya zama ba a sami labarin zuwan rundunan da wuri ba, wato labari ya ɓoye. Kuma wannan hikima ta Allah ta'ala, al'amari ko irin duk shirye-shiryen da ake duk ba sami labari ba sai gab da isowansu Madina, sannan man labari ya zo ga runduna nan tana isowa, ba za a iya fuskantar ta. Sannan manzon ne ce to mene abin, aka shiga fita tunanin abin da, sannan aka yi handak, aka haƙa rami tsakanin tsauni da tsauni don ya shiga tsakaninsu da makiya. Sannan suka zo, labarin handak yana da tsawo, yaƙin handak. Wala Allah ba mahallin tafsiri ne mahallinsa ba, amma na san muna karatun Nahjul Balaga muka kawo wani abu nukan ce a dan daure a san abin da ya faru kafin a san ma'ana. To wannan ko shine aula da wannan, sai dai ba mu da lokacin da za mu zauna mu dinga labarin handak alali tafsiri muke. Kamata yi mu ce mutum ya ɗauki lokaci ya cire ƙiuya ya karanta labarin Ahzab a masadir daban-daban na tarihi, ya san abin da ya faru don ya gane abin da Allah yake faɗa cikin wannan mahalli. Domin idan muka ce za mu yi handak ne kawai har Ramadan ya ƙare, lallai ba za kun kulle yaumin za mu yi, lallai ba za mu gama handak. Kuma har ma mun ɗora ma za mu iya ɗaukan dogon zamani muna ta karanta handak ba mu ƙare. Ha ana ce mata yawa na yaƙi handak ko Ahzab. To saboda ambaton Ahzab aka kira ita wannan sura hakan. To saboda sura madaniya so da yawa in ta zo rai bai kan yi daɗi ba, saboda ana ambaton waɗansu mutane waɗanda aka kira su muminai kuma aka kira su yardaddun Allah, kuma suka zo suka riƙe addinin nan da al'umman nan bayan annabi, suka zama su ne halifofi, su ne umara. Kamar yadda nake baku labarin Walid nan, yadda ya zama gwamna, ya zama kuma ainihin waziri, alhali ga aya ta sauka kan shi, amma ayan madaniya ce, ko da kita cikin suratul Sajara. To wannan kuma mutum zai ji mutanen da islahin alqur'ani aka ce musu munafikai ko alladhina fi qulubihim marad, to amma kuma su ne suka dawo suka zama manyan mutane, kuma baka isa ka ce su ne ba, wai sai ka ce waɗannan mutanen da ayan ta magana akai su sunan su wai munafikai. To su waye munafikan? A'a, sai ka shiru. To ai ga ruwaya, eh an san da ruwaya, amma a shiru ya fi alheri. To ya za ka yi? Munafiki ya zama sarkin musulmi. Ya za a yi? Sai a kama baki a tsuke. To mu ma za mu tsuke a wani wuri, amma wani wuri kuma za mu ɗan buɗa. Ya ayyuhan nabi, Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin. Ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. Nan mai sharhi yana cewa wannan fa ba umarni ne da takawa kamar yadda zahirin magana yake ba. In ba haka ba, ma'ana zai koma ya ayyuhat taqiyu ittaqillah, haythu la nubuwata bila taqwa.
In ba ka zai a ce kamar an ce ya ayyuha taqiyu ittaqillah ne. Yanzu ka ce kai wanda kake zaune zauna, ko kai mai bacci ci yi bacci, ko kai mai ci abinci ci, yawa ai dama abin da yake yi ne, abin da yake akai kenan. To kaga wannan wa inna ma huwa ikhbarun bi sigatil insha'i wal amr, ba da labari ne ya zo da sigan umurni. Wal ma'ana nahnu nuridu ma anta alaihi min at-taqwa wa nuhibbuhu mink. To ka gani dun marasa gane fassarori su riƙa faɗin su fahimci irin wa'annan fassarori, yawa su riƙa fahimtar irin wannan fassarori. Wannan abin da yake cewa innama huwa ikhbarun bi sigatil insha'i wal amr, ba da labari ne da sigatil amr. Durub din magana irin na larabci yana da irin wa'annan. Ma'anansa nahnu nuhibbu ma anta alaihi min at-taqwa wa nuhibbuhu mink. Kuma wa'yansu masu fasara suna cewa ta'allaqa al-amr huna bil baqa'i wal istimrar ala taqwa la bi asliha wa ijadiha. Wannan umurnin yayi ta'alluki ne da ci gaba da zarcewa akan taqwa, shine ma'anan ita killa. Wato kai muttaqi ne, ci gaba akan abin da kake akai. Ba umurni ne daga asali a samar da asalin taqwan ba. In aka ce a samar da asalin daga asalin takawa, ma'ana ba ta kenan. To mene ma'anan wala tuti'il kafirina wal munafiqin? Kar ka bi kafirai da munafikai, kamar ka ce kar ka dakata su. Ma'ana la tusa'iduhum ala shay'in wa taqabbalu minhum ra'ayan wa mashwarata. Ma'ana kar ka taimake su akan wani abu ko karɓi wani ra'ayi nasu ko wata shawara tasu, domin su kafirai da munafukai abin neman su shine ai a ci galaba akan wannan addini. Dama abin da suka so kenan, ba so addinin nan ya kafu ya yaɗu ba. Yayin da addinin nan ya yi ƙarfi ya zama ya kafu, to sai ya zama ba su da tayi. Wannan yana da kyau kuma a fahimci ta wannan aya. Wayansu wannan sura kai wayansu ayoyinta sun sauka ko da ke madaniya ce, amma ba duk lokaci guda ba ne. Saboda haka kamar waƙen Ahzab akwai shekaran da ta auku, amma bayan akwai ayoyin da suka sauka a nan bayan Ahzab din, bayan da kafin Ahzab. Kuma shigen irin wannan aya a Tauba ta gabata, Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Ya kai wannan annabi, yaƙi kafirai da munafikai ka gallaza masu, kausasa musu ke. To kaga wala tutil kafirina wal munafiqina in ka hada da wancan ya barka ma'ana guda, tunda an ce jahidhum nan aka ce la tudihum. Wato ainihin su kafirai ko da za su zo da ko da muna bare mu ce munafikai su ne wanda suka bayyana imani zahiran suka ɓoye kafirci, kuma shi ma daraja daraja ne, kamar yadda za mu gani a wannan suran Allah ta'ala cewa yana cewa idh yaqulu al-munafiquna wal ladhina fi qulubihim marad, kuma yana cewa da mata annabi fa yadma alladhi fi qalbihi marad. Kaga akwai mai zuciya da cuta, zuciyarsa akwai ciwo, ba ce masa munafiki ba, sai aka ce mai zuciya da ciwo. Kaga mumini ne amma zuciyar da ciwo, ko yana shakku ko kuma ainihin imaninsa bai hana shi yin abin da ya saba ma Allah ba. Kamar maganar fasarar da muka yi na fasiki, fasiki ba a ce masa kafiri ba, amma ya fita a da'a, shi ba zai iya aikata laifi ba tare da ya damu da gamuwansa da Allah kan laifin da ya yi ba. To munafunci kansa shi ma hawa hawa ne, kamar yadda ya zo a hadisi manzo Allah ya kamanta ainihin yadda zuciya take da shigen kamar kaman kurji
Da ruwa da surkami a wani loto, da kuma kamar a ce wannan kankana da kuma wani ɓangare nasa da ya lalace. Saboda haka kamar ciwo ne da ya shiga cikin kankana ko gwanda ko abin da ya kama da haka nan, wanda yake yana iya cin rabi ko ya ci fiye da rabi ko ya ci ƙasa da rabi. To kuma idan a zuciya ta sami ciwo, to yana iya zama ciwon ya ragu sosai sosai, kuma yana iya bajewa. Shi yasa ake yakan munafiki, yakinsa ba da takobi ba, da a dinga masa wa'azi, ya kuma rage masa. Munafunci yana iya yawa ko ya kaɗan, yana iya zama kashi 90% munafunci, imani 10%. Yana iya raguwa ya dawo 60% munafunci, 40% imani. Yana iya zama rabi da rabi, yana iya zama kuma ya ragu ya ragu ya zama 90% imani, 10 munafunci. To yana iya zama kuma haka nan ya daina munafuncin kuma ya cika zuciyarsa makil da imani. Shi yasa ake yakansa da wa'azi ko yau da kullun ya canza. In ma bai canza ba, hisabinsa na wurin Allah, don Allah ya san abin da yake aikata, kuma zai tashi mutane musu hisabi bisa abin da suka kasance suna aikata. Amma zahirin abin da zai bayyana mutane su za su abin da ya faɗa. Me ya ce ma kansa? Mumini ko kafiri? Mumin. To yana ce muku, muka ce munafiki ba munafiki lalle kafiri tsintsa ne ya bayyana imani ba. Idan kafiri tsintsa ya bayyana imani, shine wannan munafiki 100%. Kafiri tsintsa ke. To akwai baina baina, yana da imaninsa amma kuma yana shakku a wani wuri, bai cika yarda ba. Wani lokacin ya ce to ina je da an ce haka ne, amma ni ina jin wannan dai ban da dai wannan. To kaga shi akwai wani ɓangare da yake da imani, akwai ɓangaren da ke kafirci. Akwai kuma mai raunin imani. Mai raunin imani ba a ce mashi munafiki ba, raunin imani daban. Shi yana da imani amma yana da raunin imani. Alal misali, imaninsa ba zai sa ya iya dakewa a fagen fama, zai danna a guje, yana jin tsoro, ba zai mutu, ba ya son ya mutu a tafarkin Allah. Allah ba shi annabi ma ya mutu, amma shi zai gudu. Inda za a ce mishi baka yadda ba ne, zai ce ya yadda. Ya ka gudu? Ya ce kana son yanzu ka gudu annabi ya zama an kashe shi kenan, sai ya shiru. To wannan kafiri ne? Ba kafiri ba ne, amma yana da raunin imani. To duk an yi magana dangane da waɗannan munafikai da masu raunin imani. Inna Allaha kana aliman hakima. Allah masani ne, ya san duk halin kowa da duk abin da kowa yake aikata, da abin da ya ɓoye a zuciyarsa da wanda ya bayyana. Hakiman gwani ne bisa yadda yake tsara abubuwansa, domin da za a fitar da munafikai a nuna su ƙarara kenan sai a yi barambar, kuma kaga an hana su gyaruwa, an hana su gyaruwa. Don ana son mutum ya gyaru, in ka zo ka tona mashi asiri ba zai gyaru ba. Idan ko ka rufa mashi asiri, ana na ana na ana na ana nan suke da ya gyaru. In ma bai gyaru ba, ya cucuwa ne, aka ga an masa uzuri. Za ga yanzu a ce to ai an maka duk abin za a yi maka don kai imani ka ƙi. Saboda haka in ya ga sakamakon munafuncinsa zai takaici, a ce to ai kai irin wannan. Kamar yadda ɗazun nake ga muku dangane da azaban munafukai na su ma za a yi musu irin abin da suke, sai a yi musu babaro kamar yadda suka yi a duniya, suka ce su mumine ne, can ma sai a nuna su shikenan yanzu wa'adi ya za su fita sai su gamu da abin da suka gabar.
Wattabi ma yuha ilayka min rabbik, bi abin da aka yi maka wahayinsa daga wajen Ubangijinka.
Shi ma kamar maganar da muka yi na farko, kamar ittaqillah, ci gaba akan abin da kake akai. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah mai ba da labarin abin da kuke aikata ne, da abin da kuke ya sani. Yawa, ya san masu yi tsakani ga Allah, ya san yan zagon ƙasa, ya san yan leƙen asiri, ya san su duk kowa ne, kuma zai ba ku labarin abin da kuke. Kai dai naka tsaya akan abin da aka yi maka wahayinsa, kai kafa kafa dangane da kafirai da munafukai, domin su manufansu rusa addini ne.
Za su zo su ba da shawara ne a kamar mutanen kirki, amma mummuna abu suke. Akwai wani abin da ake ce ma iyaka ani wasu ma iya jara. Wannan tamkarkar magana ne, iyaka ani wasu ma iya jara. Wato kai nake magana da kai, ke kuma makwabciya ki ji. Wato ka ce mu mutum kaza, amma wanda kake nufi? Idan ka yi shi ya fito fili, kamar wani ya zo ka ce masa irin wannan rigan kuma kasa, ai da ka sa babbar riga da ya fi maka alheri, ka fito da shigan mutunci kamar ka bai kamata a ce ka sa riga ba irin wannan. Alhali wani yana kusa, shi rigansa ga ta ga kamanta. Kun ce a haka ka wanke rigan baka samu gogewa ba, aikin wa riga a wanke ta ta fita fes kuma a goge ta, alhali ga wani daka daka. Kai baka ce masa baka dube shi ba, sai kai magana da wannan. To kaga shi wannan me kake ba da wa kake magana, in ya duba ya riga rigansa daka daka zai ce da ni ake yi. To shine ma'ana. To yace to nan akwai ruwaya tafsirin Qummi, yace wa hadha huwa alladhi qala Sadiq alayhi salam inna Allaha ba'atha nabiyahu bi iyyaka ani wasma iya jara. Iyyaka ani wasma iya jara kamar karin magana ne, sai ke cewa to Allah ya aiko annabi da irin wannan. Yawa, sai sa a wurare da dama mukan ce hidabin alqur'ani ya zuwa annabi ne, amma wani lokaci hasatan shi kawai ake nufi koma bayan kowa. Wani lokaci shi aka nufa da magana amma wani aka nufa da ma'ana. Wani lokaci kuma shi da sauran mumine, ko ba lura ba, wani lokaci shi da sauran mumine su shi shiga a magana din, wani kuma ainihin shi ne aka yi magana da shi mun ji, amma kuma ana nufin wani ake nufi. To sai ce fal muhatabatu lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wal ma'ana lin nasi fil majma'. Wannan tana magana da mutane ne a wannan society din da ake zaune. Yawa, nan yace nazalar fi Abi Sufyan bin Harb wa Ikramata bin Abi Jahl da Abi Al-A'war As-Sulami sun zo Madina, suka sauka wajen Abdullahi bin Ubay bayan yaƙin Uhud, suka zo da amana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun sami amana daga Annabi, za su zo son su yi magana da shi. Sai suka miƙe, kuma Abdullahi bin Ubay ya bi su, da Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh da Domatu bin Abi Bayrak, suka shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce ya Muhammad, irfil dhikra alihatina Allah wal Uzza wa Manat, wa inna laha shafa'atun liman abadaha wa nad'uka wa rabbuk. To suka ce su wayannan gungun mutane wanda an ci sunansu, suka zo wajen Annabi suka ce to mu abin da muke da waɗanda suka raka su na 'yan Madina sun saka wajen Abdullah bin Ubay ne. Shi Abdullah bin Ubay bin Salul, ina ce masa munafiki ba wanda zai daga man gira, kowa zai ce eh ai munafiki ne. To masha Allah, akwai ƴan wanda suka fi shi munafunci amma ba a faɗa. To shi gidansa suka sauka, amma shi a lokacin da suka sauka gidan shi, shi kafiri ne ko mumini? Tambaya. A zahiri shi menene? Yauwa, mumini ne, halal sahabi ne ma. To shi ya rako su tare da waɗansu gungun mutane. To ga bukatan kafirai ɗin su Abu Sufyan, suka ce ya Muhammad, irfil zikra alihatina, ka daina ambaton iyayen gijin Lata da Uzza da Manata da irinsu, to domin suna ceto su wa'annan iyayen gijin. Wa inna laha shafa'atun liman abadaha, Wanda ya bauta ma wa'annan iyayen gijin yana samun ceton su. To mu kuma an kai mana haka nan, na da uka wa rabbuka, za mu ƙyale ka da naka ubangijin. Kaga ainihin ba bambanci addini ke demokradiya tamama. Yanzu in dai ko me zaka faɗa, in dai ba za ka ƙyale mana addinin mu ba, za ka soki iyayen gijin da muke bauta ba, kai naka mai namu, shi kenan mu kuma sai mu ƙyale ka, ba za mu yi rigima da kai. Ai duk abin da ke kawo rigiman kenan, kana sukan iyayen gijin mu alhali suna ceto. Fa shakka zalika ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, sai wannan ya tsananta ma manzo Allah. Fa qala Umar bin al-Khattab: idan lana ya Rasulullah fi qatlihim. Sai Umar ya ce wa'annan kafiran, ya Rasul, ƙyale ni in kashe su. To kusan Umar ba ƙaramin gwarzo ba ne. Ya ce ƙyale ni ya Rasulullah in kashe su. To tun daga su sun zo, kuma annabi ne ya ba su amana, suka shigo lafiya lau. Kaga za su shigo ma annabi da takobi? Sun zo an ce musu bismillah, suka shigo suka yi magana da annabi. To kaga idan annabi ya ba Umaru dama ya kashe su, kaga ba ma takobi a hannunsu, fiyar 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 kawai sai ya fille su. Faƙala, sai manzo Allah ce da shi: inni a'taituhumul amana, ai na ba su amana da sun shigo, kamar yadda makaranta, sun shigo da amana ne daga manzo Allah, ya ba su amana su shigo Madina, suka same shi. Wa amara sallallahu alaihi wa alihi fa ukhruju min al-madina, sai manzo Allah ce to shikenan a raka su su fita Madina. Wa nazalat al-aya, sai wannan aya ta sauka: wala tut'il kafirina min ahli makkata, wane da wane da wane da wane, wal munafiqina, wane da wane da wane. Kila in na faɗi sunan kamar da yake a nan ba za ku damu ba. Lokacin alal aƙalla shi Abu Sufyan an san bai musulunta ba, ko Abu A'awar ma bai musulunta ba, Ikrama bai musulunta ba. To Ibn Abdullah ibn Ubay an san shi a cikin munafikai, Ibn Sa'ad shi ma kadhalik. To su kenan. Inna Allaha kana aliman hakima, Allah ya san mufsid min al-muslih, ya san abin da yake masalih da mafasid. Saboda haka ya san menene daidai wanda yake. Ka san wani lokaci idan aka kawo tai, mutum zai ga kaman maslaha ne. To amma Allah ya san me ce maslaha, kuma shi gwani ne. La ya hukumu illa bima yaqtarihi al-hikma, baya hukunci sai da abin da ƙarshen ta dai hikima ne, abin yayi daidai ne. Saboda haka sai aka umarci annabi da ya kyala su kafirai da kuma munafikai nan, wato ainihin kar ya bi, kar ya dakata kafirai na abin da suke kiran shi gare shi, kamar sun bayyana a matsayin masu sulhun, masu neman gyara ne. Kaga idan suka ƙyale shi ba su yaƙe shi ba, kaga addinin shi sai ta haɓaka. Kamar yadda fagaban da zaka ga ana wa'insu huduna, ba mu ce ba a yin huduna ba, ana yin yarjejeniya a yi zaman lafiya, amma bisa ka'ida. Ba a yi, akwai abin da ba a compromise a kai, akwai abin da yake in an yi shi ne ba domin maslaha ba, sai domin a rusa ka. Kamar yadda yanzu wai Isra'ila tana yarjejeniya wai da 'yan Falasɗinu, wai da Mahmud Abbas tana yarjejeniya zaman lafiya. Da wasu a ji ai wani irin zaman lafiya, ka kama ƙasa ta ka riƙe kana ta kashe ni, wai to yanzu mu tattauna, za ka ɗan rage man kisa ɗin ɗan kaɗan. To yarjejeniya kenan yawwa. Sannan kuma duk lokacin da suka kasa kawo banadi ɗin maganan, ba yadda za a yi har abada 'Yan Falastini su fita daga cikin ƙangin bauta, suna nan a bayi wanda za a dinga tursasa su har abada. Duk lokacin da suka zo yarjejeniyar suna sanya lamunce musu Isra'ila ta kafu daram, kuma Falastini har abada ba za ta samu wanzu ba. Haka nan suke. To ba huduna kenan ba. Huduna abin da yake yanzu kaga misali wannan sun ce in dai kai mani ka kama bakin kai shiru ba ruwanka da addinin mu, to shikenan. To mai yiwa wani ya ce ai wannan ko shawara ce mai kyau, kaga sai addinin ya haɓaka har Misira sai ya je, har India. Tun da kaga ba su kwazzaba mana ba, sai mai ta kai addinin lafiya lau, ba ruwanmu da addinin da suke, mu kawai mu kai namu musuluncin mu kawai, ba ruwanmu da kar mu taɓa musu addinin su, shikenan kaga komai lafiya. To inna Allah kana aliman Hakim. Allah ya san menene maslaha kuma gwani ne a yadda yake tsara abin shi. Na'am, akwai huduna inda yake akwai maslaha, ya san wannan. Yawa. To sai aka ce to maimakon wannan bi abin da aka yi maka wahayinsa ne, abin da Allah ke saukar maka yake ga maka yi kaza kaza, shi zaka bi. Domin Allah yana sanar da duk abin da kuke aikatawa kuma zai sa kai. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah ne, wa kafa billahi wakila. Allah ya wadatar ya zama Hafiz kenan, mai kiyayewa, shine wakili wanda zai cibinci al'amarin ka ya kare ka. Wato kaga wato kenan akwai tsoro kenan ko? Akwai tsoro da barazana, ma'ana in baka yarda da wannan shawara da muka kawo ba, to mun dinga fuskanto ka da yaƙoƙi kenan, har sai ka yi shiru da bakinka dangane da iyayen gijin. In ko ka ƙyale shi kenan, ma sai mu ƙyale kai da ubangiji ka bauta ma ubangiji da kuma bauta ma namu. To sai Allah ta'ala ya ce da manzansa wa tawakkal ala Allah, kai tawakkali ga Allah, dogara ga Allah ne. Suna maka barazana, amma abinda za su maka barazana akai, za su kashe ka, za su kawo yaƙi, za su shiro maka gangami, su rutsa da kai, su kashe ka da duk wanda ya imani da kai. To kai tawakkali ga Allah. In kai tawakkali ga Allah, wa kafa billahi wakila. Daga tawakkalin ne aka samu wakila ai. Daga tawakkali aka samu wakil. In kai tawakkali ya wadatar ke zama shine wanda za a yi tawakkali gare shi, saboda shi zai kare, shi mai iya kare ka ne. Ma'ana za su iya shiro runduna, wannan ba za su iya bai, za su iya shiro runduna ƙarfa wanda tafi ƙarfin mutanenka. Domin rundunar da suka kawo ranar Ahzab, to sun nunka mutanen Madina nunkin bununki. In abin su shiga Madina ne, to za su ninka mutanen garin, ba ninki ɗaya ba, ninkoki. Yanzu kamar a ce gari mai dubu mai mutum 3,000 an turo mashi runduna mai 30,000, ko da ke wannan su azaba sun kai 30,000 ba ne, amma lalle sun nunka mutanen Madina. In abin su shiga ne, to biji-biji za su yi da garin, in ma sun ga dama za su iya baje garin, sai wanda ya musu saranda, don kamar nufin su kenan, don akwai wanda za su yi musu saranda kamar yadda zai zo. Walau da shidat alaihim min aqfariha thumma su'ila alfitnata la tawa wa ma talabbasu biha illa yasira. Yana nan ta da abin a shiga Madina ne a ce musu ga za su bijiro musu da fitina, za mu zo kan wannan. To kaga su nufin su in suka shiga ba lazim ne za su kashe kowa da kowa ba, wanda bai musu saranda, wanda ya saranda shikenan a ƙyale shi, kira ma su ba da amana su yi shela. Duk wanda ya ce ya fita addinin Muhammadu ya yana cikin amana, su sa a loudspeaker. Duk wanda ya fita addinin Muhammadu ya tsira da ƙarfi, kowa ya ji. To in aka shigo gari, ka san ya ka gani almunafiqina wallazina fi qulubihim maradun, mai za su yi? Hannu sama biyu sun yi masu, za su yi masu saranda ne, sai a ce ku koma nan. Sannan sun masu ilin fitina ta za mu zo kan fitina ɗin nan, za amma a ce masu ma ku kafirci, to sun karɓa. Sannan na biyu kuma ku zo ku yaƙi musulmi, su kuma za su. To an gama kenan. Sannan za a ce za a yi muraƙaban ku, in aka ga wani ya sake ambaton Muhammadu da wata magana ko ta yabo ya mutu, to kowa zai tsaye.
Kaga an yi gama da addinin kenan kakakaf. Barazanar da suke ma annabi kenan, in har bai compromise, bai sassauci ba, in ya tsaya kyam a irin wannan wa'azin nasa. To sai Allah ta'ala ya ce wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. To idan suna maka barazana kuma suna da ƙarfi, kai kuma dole kana bukatan wanda zai kare ka, ya hana ka daga wannan barazana. In wani yana maka barazana da makami, kai ma kana da makami. Ko yana maka barazana da sojoji, kai ma kana da sojoji. In yana da soja 1000, kai ma kana da 1000. In yana da ko ma kana yana da 1000, kana da 2000. In ya maka barazana, yaya zaka ji tsoro? Ko ya maka barazana yana da soja 1000, kai ko kana da 3000 ko 5 ko ma 10, sai kai dariya kace to kawo hari. Saboda mene? Sojojin ka ga sun. To idan mutum yana maka barazana yana da soja, kai ko baka da soja, amma kana da Allah. Ku gaya mini wasu runduna suka fi ƙarfin Allah? To ai shikenan, wa kafa billahi wakila. Khalas, baka bukatan komi, Allah kake buƙata kuma kana da shi. Wa kafa billahi wakila. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum wa ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya zukata biyu ga mutum a kirjinsa ba. Jawf gefe yake nufi, tunda shi a bisa halittar da Allah ya ta'ala ya mu mutum, kirjinsa ba zuciyarsa tana gefe ɗaya ne na kirjinsa. Namiji nasa na gefen hagu, na mace kuma zuciyarta na gefen dama, haka abin yake. Saboda haka jauf yana nufin ana iya kiran ciki ma haka nan jauf. Wato a ƙirjin mutum, muka ce a ƙirjin mutum yayi daidai. Allah ta'ala bai sa zukata biyu a ƙirjin mutum ba, kamar ya zama yana da ɗaya nan yana da ɗaya nan. Da yawan masu fassara in ka duba tafsirai da daman gaske sun ce wai wani mutum ne ya raya cewa yana da zukata biyu, sai Allah ya kare. To muƙaddara wani mutum ya ce yana da zuciya guda biyu ne, ɗaya nan ɗaya nan, sai ya fahimci wannan da nan, ya fahimci wancan da wancan. To sai mene? Bisa halittar Allah ya yi ma wani zuciya biyu, to sai an saukar da ana cewa ba haka ba ne? Ko kuma ya ce ai shi yana da uwar hanji guda biyu ko tumbi biyu ko 10 ma, to sai mene? Kamar ya ce yana da ido uku ne, ko yana da baki biyu, ko wani abin da ya kama da kan. Wato bai da ma'ana kawai a ce don wani mutum ya ce yana da yara ya ce a zuciyar shi kwara biyu ne, sai kuma a saukar da yana cewa ba haka bai. Abin da ake nufi shine ita da zuciya ake fahimta, da zuciya ake imani, da ita ake so ko ƙi. To haɗuwan abubuwa biyu masu cire juna mutane ƙibai ba za su haɗu ba a zuciya guda. Alal misali a ce kana son annabi kama kana kuma son maƙiya annabi da zuciya ɗaya, zai yiwu? Saboda abin da ke dole guda fi ma labudda guda ɗaya ne a zuciya. In ma kana son annabi ko in ma kana son maƙiyan annabi, amma ba kana son su duka biyu. Shine ma'ana. Ba zai yiwu ka tara waɗannan saboda suna sun su irin abubuwan da ba su haɗuwa ne guda biyu, saboda haka ba za su haɗu a zuciya ɗaya ba. To idan za ka so, idan yana yiwa mutum ya zama yana da zukata biyu, to zai yiwu ya iya wannan. Saboda in ka samu mutum biyu daban-daban kowa da zuciyarsa, saboda haka ana iya samun, ana iya cewa wannan masoyi ne, wannan maƙi. To idan aka sami wani mutum masoyi maƙi, To dole in an duba za a ga cewa da wannan zuciyan yake so, da wannan zuciyan yake ƙi. Wannan wanda yake kuma mustahili ne, babu, ba zai yi wa zan mutum yana da wa'annan zukata ba. Shine ma'ana. Yawa. To tun kamar yadda Allah bai sa mutum kamar yadda Allah ta'ala bai sa mutum zukata biyu ba, wadda zai zama zai haɗa mutanaƙibai. Na'am, akwai abin da ba su karo da juna, za su iya haɗuwa a zuciya ɗaya. Amma mutanaƙibai ne wanda ɗaya naƙil ɗin ɗaya shine ɗaya na cuzge ɗaya ne, ɗaya na cire ɗaya ne, ta yadda idan akwai wannan babu wannan, kamar so da ƙi. Nan yana cewa wanda zai ji tsoron Allah ya ɗa'a gare shi da zuciya, sannan kuma ya biya bukatan ƙarfin sharri da maƙiya Allah da wata zuciya. Ma'anan wannan shine wanda baya taimakon gaskiya ya jihadi a tabarkin Allah, to yana tare da bata. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa as-sakitu anil haqq shaytanun akhras, wanda ke shiru gabarin faɗan gaskiya kurman shaidan ne. Akhras shine wanda ba iya magana. Kurman shaidan shine wanda ba zai faɗi gaskiya ba, ba zai shiru, to shaidanun akhras ke. Akwai ruwayoyi dangane da wannan a cikin tafsirin Kummi daga Bakir alayhi salam ya ce Ali bin Abi Talib alayhi salam ya ce la yajtamu hubbuna wa hubbu aduwina fi jawfi insani. Son mu da son maƙiyin mu ba zai haɗu a zuciyar mutum ba. Kusan wani lokaci ina faɗin wata magana anan har ina karawa da wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ce maka da Ali da Muawiya duk daidai suke, wallahi summa tallahi kuma billahi allazi masoyin Muawiya kuma maƙin Ali ne. Don haka da baɗil ba su zama daidai ba, ba yadda za a ka daidaita su. Shi yake wannan hadisi ne daga faɗin Imam Ali yake cewa la yajtami'u hubbuna wa hubbu aduwwina fi jawfi insani. Son mu da son maƙin mu ba zai haɗu a zuciyar mutum ba. Inna Allaha lam yaj'al li rajulin qalbayni fi jawfi fa yuhibbu bi hadha wa yubghidu bi hadha. Allah bai sa mutum zukata biyu a kirjinsa ba, ya so wannan da wannan, ya ƙi wannan da wannan. Wato wannan bayanan nufin mutane biyu ne, kana son wannan kana kin wannan, su ne ba su haɗu, wannan za su haɗu. Ana nufin a lokaci guda kana son masoyi kana son maƙiyi, kana son mutum kana son maƙiyinsa a lokaci guda. Domin wannan al'adan mutum ɗaya ne zai wannan, ko ya so wannan ko ya so ka ko ya ƙi ka, amma ba ya so ka ya ƙi ka a lokaci guda. Fa amma muhibbuna fa ya khalisul hubba lana kama ya khalisul dhahabu minan nar, fa ya khalisul hubba lana kama yukhlisu dhahabu kina minan nar, la kadara fi. Amma masoyinmu to zai ka ba mu tsantsan so, zai ikhlasin so gare mu kamar yadda ake tatso don ikhlasi da imtihani da fitina, duk abin da ake nufi tatsowa ne, ɗauko tsuran abu kamar yadda za a tsamu kasan aka ɗebo zinariya daga ƙasa akan tace, don yakan zama ya ɗebo tare da waɗansu abubuwa, akwai ƙasa, akwai dutse, akwai baƙin ƙarfe tare da dunkulen zinari ɗin. To akan je a narka ne a fidda tsantsan zinaren da wuta ake narka da wuta, a fidda tsuran zinaren, a fidda
Karafan da ke ciki wanda ba su zinariya bane da ƙasa da duwatsu. Sannan to shine a ainihin kalman imtihana, kamar imtihana qalbahu lil iman, abin da ke nufin ya tatso daga naka samu kalman imtihani, jaraba. Saboda haka imtihani da wuta ake masala, wato da wahala, kamar yadda ake tatso tsuntsuran zinariya. In ka je wajen goldsmith kaga suna aikin zinari, zaka ga cewa da wuta suke narkawa, sannan su fidda tsintsan zinari din, su watsar da tarkace din. To kamar yadda ake tatso zinare tsintsa, la kadar bihi, ba gurɓatacce a cikinsa. Faman arada an ya alama hubbina falyamtahin qalbahu. Wanda da yake son ya san ko yana son mu, to ya jaraba na ci muku imtihani kamar shine yadda ake tatsa, to ya jaraba zuciyarsa. Fa in sharaka fi hubbina hubba aduwina falaysa minna wa lasna minhu. To in ya ga a cikin zuciyarsa har walawa yana son maƙiyinmu, to ba mu tare da shi, ba shi tare da mu. Mu ba namu bane, shi ba bunu ba na shi ba namu bane, mu ba nasa bane. Yawa, saboda haka a zuciyarka ka duba, in kana da ƙwarzanan son Muawiya, wallahi kai maƙiyin Ali ne. Wannan haka yake, la mahalata kawai. To ba in ku har kai maƙiyin Ali ne, kai maƙiyin manzo. Kun tuna karatun mu na jiya da daddare, manzo Allah ya cewa maƙiyinka maƙiyina ne, maƙiyina maƙiyin Allah ne, masoyinka masoyina ne, masoyina masoyin Allah ne. Wanda ya zage ka ni ya zaga, wanda ya zage ni ya zage Allah ne, wanda ya zage Allah makomansa wuta. Duk hadisai ne mun ka karanto su jiya da daddare a jere. To saboda haka bai tsaya akan falaysa minna wa lasna minhu wallahu aduwwuhum wa Jibril wa Mika'il wallahu aduwwul lil kafirin. Har wala shi wannan mutumin makiyin mu ɗin nan, har wala makiyin Jibril ne da Mika'il, kuma Allah makiyin kafirai ne. Wannan faɗi ƙara yadda Allah ya jarrabci Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, da imaninsu. In su masu imani da Allah ne, su imani da manzo Allah. In ba su imani da manzo Allah ba, ba imaninsu. To haka kuma ya jarabci mumini su kuma da son Ali da bin Ali. In bayan ka imani da Muhammadu Rasulullah, to sai kuma Aliyun waliyullah. In baka yi wannan ba kuma, kamar baka yi imani da Muhammadu Rasulullah ba. Don kowa ne sai an jarraba shi, har annabawa ana jarrabta su, jarrabawa su kuma na da tsauri. Saboda haka duk mumini sai an jarrabta shi. In kuma ka ce kana son Ali, a shi ma jarrabawa na nan ta yawa jarraba birbishin jarrabawa. To kaga kawai duk wani mutum ya ce ba zuciya na ƙwara biyu, to sai me? Sai kawai a saukar da aya a cikin Amali. Wannan mun ce a tafsirin Kummi ne akwai abin da ya kama da hakan. A cikin majma daga Imam Sadiq, ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni yuhibbu bihadha qauman wa yuhibbu bihadha a'da'ahum. Allah bai sa mutum zuciya biyu a ƙirji ɗaya ba, ya so mutane da wannan, ya so maƙiyansu da ɗaya. Wato kana son mutum, kana son mutane, kana son maƙiyansu. To wannan zai yiwu ne kawai kana da zuciya biyu, saboda ba su haɗuwa zuciya ɗaya. Wannan ma'abota mandiki suna da wani abu da suke ce musu mutanaƙibai ne, wanda ba su haɗuwa. Su ne abin da ɗaya na ƙil ɗin ɗaya ne, kaman wujud da adam. Abu imma mawjud ne ko ma'adu, ba zai yi ya zama duka biyu ba. Mawjudi ma'adumi a lokaci guda ba zai yi. To su ne mutanaƙidai, ba mutanaƙidai ne, ba kishiyoyi ba ne, ya fi gaban kishi, domin kishiyoyi biyu sai su haɗu, amma masu naƙilai ne ba su haɗu ba. Naƙidai ne, ɗaya yana tumɓuke ɗaya ne, in ɗaya ya zo ya share ɗaya ne kawai.
Kama a ce yana nan bai, to ɗaya na ƙil ɗin ɗaya ne, imma yana nan wa'ina ba wa'ina bai. To amma ba kishiyoyi biyu na iya haɗu, amma banda na ƙilai ne. To wa'annan na ƙilai ne waɗanda suke su ba zai yi su haɗu ba, kuma ba zai yi su ɗauke ba. Wani abu kuma da na ƙilai ne shine ba zai yi la yajtami'ani wa la yartafi'an, ba su haɗuwa ba su ɗaukewa. Kamar yadda bayan za a ce idan aka yi tambaya misali aka ce Allah samamme ne, idan eh ne, to Allah ba samamme ne ya koro, ba zai zama kuma ba shi ba samamme ne ba. Dole ya zama ɗayan biyu ne, imma samamme imma ba samamme ba, amma ba zai zama duka biyun suna nan ba, akwai shi ba shi. Saboda haka ba za su iya irtifa'i ba, a neme su a rasa, dole ɗayan biyu. Inda za mu jarraba ka da mu ce maka akwai Allah, ka e ko a'a. Idan ka ce akwai, to Allah nan ya aiko da saƙo, ko ya aiko da saƙo ko ba aiko ba, ko da ke wannan mumkin ne, yana iya ba aiko ɗin ba. To in har ya aiko ɗin, to in ma dai ka karɓi saƙon wa in ma ba karɓi saƙon ba, ko? To idan kuma saƙon nan shi ya zo da wannan abin da muke karantawa ba, ya ka gani malam? Abin da muke karanta maka na cewa lazim ba zai yi kaso manzo Allah kaso maƙiyan annabi a lokaci guda da zuciya ɗaya. Kana son annabi, kana son maƙiyansa, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. In ka haka ce kana son maƙiyan annabi, to kai maƙiyan annabi. In kuma haka ce kana son annabi, kai maƙiyan annabi. Ɗayan biyu dole. To ka gani. Ya ban san ko lokaci ya ƙure ba. Ai ya ma ƙure ko? Shikenan da ba ku gaya min ba da sai in nausa da ku. Insha Allah za mu dakata nan. Baka ba billahi wakila insha Allah. To insha Allah yau da yamma za mu zo saboda za mu yi magana dangane da zaluntan da aka yi ma Imam Ali da kuma kashe shi da aka yi. An kashe Imam Ali, an sare shi da takobi ranar 19 ga watan Ramadan safiyarta, kuma Allah ya karɓi ransa ranar 21 ga watan Ramadan ɗin cikin dare. Saboda haka wa'annan kwanukan sukan zama kwanukan tunawa da kashe Imam Ali, tamaman kamar yadda akan yi zaman makokin Imam Hussein a lokacin Ashura, haka kuma a daidai wa'annan lokuta, duk da dai ga Ramadan ne ya zo, amma kuma akan yi wannan. Saboda haka yau za mu zauna, amma zaman namu za mu yi mu tashi ne, sai dai wasu za su iya kwana in suna da buƙata, saboda kowa kuma mun san wa'ansu ba za su iya komawa gida ba, shi yasa ma har ma an shirya ma za a yi tuwon sahur ga wanda za su kwana ɗin. Sannan kuma gobe ma za a zauna matsayin daraya da layar kadar kamar da aka yi jiya, amma ni ba zan zo ba kamar yadda ban zo jiya din ba. Kuma jibi amma insha Allah shi ma zan zo in dora akan inda na tsaya na insha Allah akan batun maktal Imam Ali. To haka kuma gata shi ma in aka zo shi ma za a raya Lailatul Qadr, kuma citta insha Allah shi ma za mu zo mu ci gaba da batun jajen shahadan Imam Ali insha Allah. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa. Za mu zo insha Allah kamar yadda aka yi na jiya, amma sai dai illa aika za mu tashi ko ba lura ba. Kamar jiya kun fara ƙarfe na 10, kusan 10, to insha Allah kamar 10 din mu za mu fara. Za mu zo nan ya zama gab da 10 din, sai ba aka da mutum yana ya kamata zai iso kafin 10 din, saboda 10 insha Allah za mu fara. Ban ji ba. To ko nawa dai mutum ya shi ya san lokacin da kafin 10 ya iso yadda ya yi mashi, amma dai insha Allah 10 za mu fara, kuma za mu kai kamar zuwa daga 11:30 zuwa 12 shikenan insha Allah. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا باب علم.
الرسول أسست أعتابها يا